Nan dai ta ci gaba da soyayya da wannan wanda yake neman aurenta, kuma tana suna maganan aure da gaske, duk da cewa ta san baban ba zai yarda baya so ba ta goyon baya. Sai wata rana ta tashi daga aiki, ta zo ta ce tana so ta mishi magana ma baban kenan, mahaifinta. To ta zanar da shi, ta ce mishi fa gaskiya abin da suke na fa dole su daina, duk ita ba ta so abin da suke, gashi tana so ta ce mata babu. Sai yake ce mata fa ta yi haƙuri fa, ita tun rasuwan mahaifiyarta shi bai sake son wata mace, kuma bai sake taɓa wata mace ba bacin ita. Mamanta Allah mata rasuwa, ya rabu da ita ba da son shi ba ne, sun rabu, rabu ya zama dole ne. Yanzu ita kuma ta auri wani ta tafi ta bashi, ai shi ba zai iya rayuwa ba ita ba. Ta yi haƙuri don Allah, ta tuna fa inda suka fara zaman su lami lafiya kafin wannan saurayin ya zo. Yanzu za ta zaɓi saurayin akan shi kenan. Ta ya dinga maganganu, sai take ce mishi fa ba za su iya cewa za su ci gaba da za su dinga irin wayannan rayuwan har yaushe. Ita ba za ta yi aure ba kenan, ita ba ta hanyar sunna ya aure auren mamanta ya haife ta ba. Ai ya kamata su nema yafiya nema a wurin Allah, su canja hanyoyinsu, ba wai ya kamata ce suka ci gaba abun gaba gaba har ya hana ta aure ba. Ta mishi magana dai, ta mishi magana, baban da ya ki yadda. Yana mata magana a'a, ta yi haƙuri, duk abun da take so zai mata, duk komai take so wanda dai bai fi ƙarfin shi ba zai tsaya mata. Yana magana sai yana zuwa kusa kusa, ya zai fara taɓa a shoulder ta. Me yake faɗa da Hausa ne? Na manta. Sai fa yake taɓa shoulder ta, yana shashafe ta, yana so fara taɓa ta. Sai ta ce mishi babu. Ranan da ta yi ƙoƙari ta resisting nashi, taki ya taɓa ta, yi lalata da ita, don kullum wataran ba ta so, amma in ya zo ya fara taɓa ta sai ba ta iya ciya a sai ta yadda ta su kwanta. Amma ranan ta yi ƙoƙari ta damure ta hana shi, ta ce mishi a gaskiya dole fa abin da suke nan su bari, don gaskiya ba kyau. Ta realize mistake nata, ba ta so kuma ta ci gaba da irin wannan rayuwa. Baban yayi yayi dai ya shawo hankalinta, taki. Da ya ga abun ba zai ba, sai madda abun kaman faɗa, yana ta ce ai ba ta jin umarninsa, kaza kaza kaza. Da ta ga madda abun kaman faɗa, sai ta ɗauki mayafinta da hankali ta kama hanya ta fita. Fitanta ta ɗauki jakanta ta tafi gidanta. Ta je tana tunani ya za ta yi da babanta, don gaskiya ta mishi magana, tana so dai ya gano cewa abun da suke bai da kyau, amma shi baya ganewa, har yanzu shi abun shi gaba gaba yake yi. Sai ta tuna ko wani babban tan da baban yake jin maganansa. Sai ta ce yauwa za ta samu lokaci ta yi ta samu babban ta gaya mishi tana so ta aure, baban ya hana ta. Amma dai kun san dai ba za ta gaya mishi dalilin da baban ya faɗa mata baya so ta yi aure ba. Don har baban yake ce mata shi baya tunanin, yana jin haushi ma ji tana soyayya da wani, bare ya ji wai ta aure tana kwanciya da wani gardi yana lalata ita, kwata kwata shi zuciyar shi bare ɗauka ban ji baban kenan. Ta zauna tana ta tunanin irin wannan maganar da baban ta yake furtawa. Sai ta shirya ta je ta samu babbanta. Ta same shi, ta gaishe shi da iyalansa da sauransu. To ta ce tana so ta mishi magana ne kaza kaza. Ce mene matsalan? Ta ce gaskiya fa gashi ta gama makaranta, ta samu aiki, kaza kaza, ta fitar da miji, tana so ta aure, babanta ya ƙi amince musu ya ba su goyon bayan auren. Sai ke ce haba, dama za ta rubuta gayan shi ba. Sai ta ce a ta yi haƙuri, ya zo an fara maganan ne kai, ba wai abun ya nisa ba, ta kawo shiga baban ne, baban ya ce baya so. Sai babban yake ce me dalilin da yasa baban ke ce baya son wancan? Ta ce gaskiya ba bai gaya mata dalili ba, shi kawai ce shi yaron bai masa ba. Ya ce ana abu haka ne? Zaka ga mutum kai baka san shi ba, ba dalili kawai ka ce bai maka ba, ai ba a abu haka. In ji mahaifin, in ji babban ta kenan. Sai ce to kake damu, amma kin san daga inda wancan saurayin ki din kin bincike sosai akan shi, kin san abubuwa da yawa akan shi ne. Ta tambaye ta abubuwa dai a zame da zuriyansa da sauransu. Sai ta nuna shi fa ita ta dan da kaɗan da ta sani dai akan shi dai ba su da matsala. Sai take ce wataƙila dai iya abin da take tunanin mahaifinta bare so shi ba shine ya fara aiki bai jima ba, bai da wani ƙarfi ne sosai financially kenan, wataƙila shi sa. Sai baban yake ce tunda ya samu aiki, ke ma kina aiki, ai addu'a za muku Allah ya buɗe hanya, ba wai cewa zai a'a ba. Shi da ya auro mamanki kan kuɗi ne da shi sosai haka ne. Sai ce ta kar ta damu, in dai wannan ne take ke ganin matsala, zai kira mahaifin mar magana, in Allah da auren nan dai za a yi shi. Ya ji mata daɗi, mata murna. Ta ce sun fara sassayen abubuwa ne? Ta ce babu. Sai ce to duk wani abun da take buƙata, don babban ta shi ma yana da ƙarfin, yana da arziki sosai haka. Sai ce ta rubuta wasu abubuwan da take nema, zai ga wanda zai iya taimaka ya saya mata. Ta ji daɗi sosai. Ta ce to za ta rubuta, za ta kawo. Ce kafin ma lokacin ma banda haka ma zai kira, zai tura a kira baban ya mar magana, ji me yasa yake haka. Ita ce ta kwantar da hankalinta fa, auren nan fa in baban ta yake ma ko shi zai ɗaura mata auren nan, zai ɗauki nauyin koma, ai shi ma a matsayin baban ta yake, kaza kaza. Suka gama, ta tafi, ta ji daɗi. Bayan kwana 2 sai babbanta ya tura a kira baban. Da aka kira baban, ya rasa me ya faru, bai san yar shi ta kawo kara gurin yayansa ba, an kai karan shi ba ne. Da ya je sai ya babban yake tambayansa, Wace ta fito ta ce ta zo ta same ta ce kaza kaza ya faru, tana so ta fitar da mutum za ta yi aure, ka ce a'a. Me yasa? Kai da ya kamata ka ji daɗi, yarka za ta yi aure, ta gama makaranta, ta samu aiki, abin murna ne, kai ka ce a'a. Sai ke ce a'a, ai mai gidan ne shi kwata kwata bai masa ba, shi ya wahala ya ba yarinyar shi tarbiyya, ya biya mata kuɗin makaranta, yana ga kawai wannan ba zai iya lura da ita ba. Sai ce a'a, daga ganin mutum kai haka zaka yanke hukunci, kai Allah ne? Yaron nan fa ko da a ce bai daɗe ya fara aiki ba, amma dai yana da aikin yi, kuma ita ma tana aiki, so addu'a za musu Allah ya buɗa musu hanya, ba za ka tsaya kana ce kaza kaza ba. Babban da ya tamar magana, babban bai san asalin dalilin da shi ba so ba wai don yaron bai da kuɗi ko wani abu ba ne, shi dai kawai ba so ta aure, yana so su ci gaba da saduwa ne. Abun na ta bashi haushi, haka dai babban ya sha ƙarfin shi a maganan. Nuna masa fa auren nan fa Allah da za a yi shi, ya ce in ya kishi zai ɗaura mata aure, don shi ma ubanta ne shi, don yayansa ne ma. Ya ta magana da ya yi shiru. Suka gama kama hanyar shi tafi. Ya tafi yana jin haushi har cikin ransa, yana cewa to maganar da suka yi kenan ta kawo kara. Ya koma gida. Ya koma gida yana ta shi na ya ɓace sosai, tura sai kira ta a waya. Ya kira ta yana ta faɗa, ya ce wato maganar da suka yi ta kai karan shi gurin yayansa kenan, waye waye. Ta ce ai to ta mar magana yaki, ta rasa ya za ta, shine dole ta yi ta nema mafita, ta kai gun yayansa ko zai mar magana. Sai ce to ai ko da ya mar magana, shi dai in suna so sai dai babban ya ɗaura mata aure, amma shi dai ba zai taɓa ba su goyon baya ba, kuma bare ba su albarkan aure ba. Ta roke shi, ta roke shi dai yake ta fita harkansa, amma dai shi yana nuna kawai za a auren, amma shi dai ba da haɗin kanshi za a yi ba, dai a yi ne kawai. Haka aka ci gaba da ribibin aure. Aka zo kafin a yi auren, ribibin auren da yake shi baban bai da mata, a gidan babban aka yi su abubuwan aure, da yake akwai mata a gidan, ana ta haɗa abubuwan biki dai a gidan babban aka yi, tunda shi ya sha gaba a gaban maganan auren. Sai da ta zo kwana 2 da aurenta, sai ta zo ta baban ban kwana kaza kaza, tana so ta yi magana dai ta su yi magana su shirya, don sun dan samu kamar matsala ne da zancen aurenta din. Ta zo ta mishi magana, ya kiya saurare ta. Ku biyo mu a karo na gaba ku sha labari yadda suka karasa. Assalamu alaikum.